Jama'a, dan Allah dan annabinsa, ku taimaka ku dangwala mana subscribing a wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance da mu zuwa ƙarshen ɗan gajeren bidiyon nan domin sanin haƙiƙanin gaskiya kan wannan baiwar Allah, wato Malika, mazauniyar ƙasar Nijar, ko mu ce 'yar ƙasar Nijar, wadda ta biyo shahararren mawaƙin nan na arewacin Najeriya, wato Mrs. Popotu, wanda suka haɗe da Popotu da Safara'u suke waƙoƙi tare, wanda kuma aka ce a yanzu haka ana neman su a ƙasa Najeriya ruwa a jallo domin suna yin waƙoƙin lalata tarbiyya. Malika dai ba 'yan Najeriya ba ce ba, 'yan Nijar ce, haurowa ta yi. Za mu bayyana muku cikakken rahoto yanzu, amma kafin mu sa muku cikakken rahoton, ku daure ku danna wannan bidiyo da kuke kallo alamar liking. Idan kuma wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku daure ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su shigo kan wayarku ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka fara bayyana muku tun a farko cewa wannan ita ce nan Malika. Malika budurwa ce kyakkyawa kuma mazauniyar ƙasar Nijar, haifaffiyar ƙasar Nijar za mu ce, wadda kuma a yanzu haka take zaune a Najeriya tare da shahararren mawaƙi na gambara na arewacin Najeriya, wato Mrs. Popotu, da kuma tsohuwar jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Safara'u. Sannan kuma da abokin Popotu ɗin, ko mu ce abokin aikinsa, Ola of Kano. Su uku ne nan suka fara harkokinsu, daga bisani kuma bayan sun je wani show Nijar suka dawo, sannan aka ga Malika tare da su, wanda kuma hakan wasu da dama daga cikin mutanen Nijar suna zagin Malika kan cewa tana nema ta lalata sunan Nijar a idon duniya, domin kuwa an riga an san ƙasar Nijar da alkunya da kuma kamun kai. Ba a san 'yan matan Nijar da irin aikata waɗannan abubuwa kamar yadda sauran matan wasu ƙasashen suke aikatawa. Amma masu kallon mu da sauraron mu, a ya kuka ɗauki wannan abu da Malika ta fara? Kun ɗauke shi ne a hanyar ci gaba ta samu, ko kuma wayewa, ko kuma tana nuna rashin tarbiyya ne nan haka? Za mu karɓi ra'ayoyinku a sashi comment section domin jin ta bakin ku. Ku ci gaba da subscribing ɗin wannan tasha domin samun makamantan irin waɗannan labarai.